Can na ji wata tana cewa wai abin da ya sa ba ta son yin family planning shine duk hanyoyin family planning ɗin da ta yi amfani da su, contraceptive methods kenan da ta yi amfani da su, suna sa al'adan ta ya daina zuwa. To kuma in al'ada ya daina zuwa, zai taru can cikin mara, sai jinin nan in ya taru ya sa mutum ya ta rashin lafiya. So ita wannan dalilin ne ya sa ba ta son amfani da wani hanya na family planning ɗigi. To, abu na farko dai, na san akwai mutane da suke da irin wannan tunanin da yawa tun da har na ji. Abin da nake so mu sani shine idan mace ba ta yi al'ada ba, ba wai jinin ya taru a maranta ba ne ya ƙi fitowa. Jinin ne kwata-kwata babu shi. Me al'ada? Al'ada shine idan lokaci ya yi, lokacin wata ya zagayo, jikinki zai saki ƙwai. In ya saki ƙwai, za a zo ana jiran a yi fertilizing wannan ƙwan yanda zai zama ɗa. To idan ba a fertilizing wannan ƙwan ba, lining ko kuma in ce shimfiɗan da yake a cikin mahaifanki, wato abin da ake kira uterus ko kuma a ce womb, lining shimfiɗan da yake cikin shi zai yi shedding, zai cire ya fito as al'ada. Saboda already wannan shimfiɗan ya shirya, ya tanadi nutrients da abubuwa na kula da baby. To baby bai zo ba, sai ya shedding ya fito a matsayin al'ada. So idan kina amfani da wani hanya na family planning ko samu mace wata ya zo bata ga jinin al'ada ba, wai yana nufin jini yana can cikin maranta ne ya taru bai fito ba. A'a, yana nufin kwata-kwata wannan process, me process da Hausa? Wannan series of abubuwan, wannan abubuwan da ya kamata su faru, jinin ya zo a matsayin al'ada kenan, wanda zaki gani ba su faru ba. So kun ga kenan ba za ki ga jinin ba saboda ba ma jinin balle ki gan shi in the first place. So maganar cewa wai in baki al'ada ba jini na ne ya taru cikin maran ki ya sa miki ciwo, ba gaskiya bane. Wanda suke da wannan belief ɗin ya kamata ku gyara shi, ba daidai bane. Saboda haka kawai ki zaɓi hanyar family planning da kike so ki je ki amfani da shi, don baki al'ada ba komai bane. Ku gaya min a comment section akwai wani abu da kuke so a yi clarifying muku kan matsalolin tsarin iyali, family planning. Ku gaya min, insha Allah zan yi video zan muku bayani. Saboda na fahimci akwai matsaloli da yawa, akwai tambayoyi da yawa, akwai misconceptions da yawa kan harkan tsarin iyalin nan. Duk wanda yake da tambaya zai iya rubuta mana a comment section. Allah sa mu dace.